Da haka.
A wannan na farko yana bayani ne akan ƙananan yara da irin mata waɗanda ake kai su gidaje aiki haka, da kuma yadda ake azabtar da su.
So wannan kuma shine zai rike maka career ka. Idan kai kwarara guda ɗaya ko guda biyu, sai ka utilizing ɗinsu zuwa shekara ɗaya biyu, kana amfana, ka isar da saƙonka, sai nan kuma ka samu ribar abin da kake so ya shiga maka aljihu. Darakta, na kira ka ne a waya don ka zo mu zauna da kai. Na farko, kafin na kira ka, sai na yi bincike na research akan fina-finanka da ka yi akalla ƙasar guda 10.
Yanzu zan duba script ɗin. Idan na gama duba, akwai casting directors da nake aiki da su, so zan ba su su zauna su ma su duba, then sai mu kira audition.
Well, director, I highly appreciate irin yanayin abubuwan da ka faɗa mu. Wannan ya tabbatar mun da cewa both theory and practical ka san komai akan wannan sana'ar taka. Well, ka sani I'm a producer. Making video for money. We are the producers. Ina ganin ayyukanki suna kyau, kina kokari.
Na gode, yallaɓai.
Ki ci gaba da ƙoƙarin da kike yi, domin akwai labari na da zan yi, Son Zuciya. Shi kuma labarin labari ne akan yanayin rayuwa ta soyayya. Ba laifi bane don kun zo kin introduce ɗinta a wajena, na san ta dama. To amma dai a shawarance, ku jira daraktan, ku ji lokacin da zai sanar da audition. Probably za ku iya zuwa wajen wannan audition din, a audition da ku, don ku tabbatar da cewa kun shiga cikin audition din, an tantance ku, kuma kun ba da abin da kuke bukata. Sa'ilin nan sai mu dora. Idan Allah ya ba ku sa'a kun ci, sai a dora ta akan abin da ake bukata.
Producer, wannan jarumin ita ake sakawa a fim, kuma wannan labarin Son Zuciya zai yi daidai da ita saboda ta ɗauki award sosai sosai, kuma na san dama award kake bukata a samun maka a labarin nan. To wannan jarumin ba sai ta yi wani audition ba.
Wato abin da ke fahimta ba shine, a koda yaushe producers ɗinmu suna making mistake. Ni ba na irin wannan, kuma ba na yadda a yi. Ni ban yadda da idan zan yi fim zo da tsari a canja mun tsari na ba. In fact, ina da tsari, kuma tsari na yadda muka tsara shi dole haka za a bi. Ku artist ne wanda kuke appearing a cikin movie ake ganin ku. Ni kuma I'm a producer. I capitalize the money, kuɗin da ke zubawa don a yi abin da ya dace ingantacce. To tunda mun zo da tsarin muna so za mu yi audition. Idan tana bukata ta zama ɗaya daga cikin participant na wannan production ɗin da za mu yi, sai ta yi audition. Duk wanda bai mun audition ba, gaskiya will be cancel. Ba na ra'ayinsa. Wannan shi ne policy ɗina. Kuma shi ne abin da muka tsara.
Dama producer, na ga tana ƙoƙari ne sosai, na ce dama in kawo ta saboda ka ganta, in ya so sai ta ja fim ɗin ne, kuma in ya so sai in mata supporting.
Idan na ji wannan zancen naki, na yadda cewa tana ƙoƙari, ba na ce miki a'a ba. Kin gani? Zancen ta ja fim ke ki supporting, ban ce a'a ba. But based on an yi audition, an tabbatar da cewa kun cancanta ko ba ku cancanta ba. Ba mamaki a kawo wasu jarumai sababbi wanda suke da rajista da ƙungiyar jarumai su ba mu abin da muke so. Sai ki ga ba ya kasance cewa su suke da sa'a. Ba mamaki a kawo su, ko kuma ku je ku yi audition ɗin, sai ku kun kassara su, saboda abin da za ku yi ba lallai bane za su yi. Shi amfanin audition a tabbatar da iyawarka da ƙwarewarka. Wannan shine.
Ranka ya daɗe.
Eh.
Ni ina ganin a ce a yi audition ɗin nan kamar abin kunya ne. Dan na san dai Allah ne mai yi, amma zai wahala a ce na je na yi gogayya da su a ce ban haye ba. Ina ganin, yallaɓai, in ma ragi ne, ni zan iya ragi saboda na karanta labarin nan, gaskiya ya yi min. Ina ganin ka dai haƙuri dai kawai dai, ko da sauƙi ne sai na yi.
Ni ba na harkata da sauƙi. Duk abin da nake yi ina bin due process ne. Ina ba mutum haƙƙinsa daidai gwargwadon abin da ya dace. Haƙƙinka ne in baka haƙƙinka.
So ba na neman in zo kana ina wani neman wani alfarma a gunka ina maka ɗan baki. Ba halayyata ba ce. Kuɗin ki kaza ne. Ga project mun yi signing contract da ke, ga adadin kwanakin da zaki mun ko watannin da zaki mun. So zancen in ce wani sauƙi kamar ina lobbying ne. Ni kuma ban iya wannan lobbying din ba. So please just follow my order. If you want to make my movie, go back and make audition. If you make audition successfully, kin haye, that's all. If you didn't make it, I have no business with you. Please. I'm sorry, I have things to do. Akwai abubuwan da zan yi a gabana. Za ku iya fita da Allah.
Shikenan superstar, kar ki damu. Ki je a yi audition ɗin, na san za ki ci.
Ni na riga na san ma insha Allahu in an yi ma kunya za a ji. In Allah yadda muna tattare da sa'a.
Producer.
Alhaji Muqaddas.
To babu nan ce da sai dai ce godiya nake yi da wannan abu da aka yi mun. Abun kuma shine da aka san tattaro tarihi na gaba ɗaya da na yi daga makarantar allo na zuwa yanzu, ya ake cewa CV ko?
Gaskiya ne.
Haka kuke ce masa CV.
Gaskiya ne.
Da irin kyaututtukan da na samu duk na kawo domin wannan jaraba. Kuma na yi wannan jaraba, na ci wannan audition. Na gani an ɗauke ni.
Alhamdulillah.
To wannan ba abin da zan ce sai ce godiya nake yi.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Kuma irin wannan da ake yi ina da kyau. Duk mutumin da ya zo zai shiga fim ko kuma zai shiga irin wannan aiki naku ko layi tunani ko menene ma iya mana a ce an tara mutane an yi audition, an ga me performance ɗinsa, me ƙoƙarinsa.
Gaskiya ne.
Ba wai alfarma kurin direct ba.
Gaskiya ne.
Yau a bari mutum ya goge tukunna, ya fara biyayya, ibi wancan, ibi wannan, ko ana biyansa ko ba a biyansa. To idan yayi biyayyar to ba abin da ba za a samu ba.
Gaskiya ne.
Saboda ita biyayya ba abin da ba ta bayarwa.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To mu ma sai na ji daɗin ba a kalli girma na ko an karɓi ƙwarewa ta ba, a sai na bi layi ni ma na shiga cikin masu nema, kuma sai Allah ya bani.
Gaskiya ne.
Ina fata an fahimce ni. To wannan shine godiyar da zan yi, kuma ina fatan za a ci gaba da yi wa sauran mutane haka.
Gaskiya ne. Wato Alhaji Muqaddas Jazuli, kuna ɗaya daga cikin tsofaffin iyaye a cikin wannan masana'anta. Gabaki ɗaya bai kamata ma a ce mun zo mun maka tantancewa ba. Wato abin da ya ƙara bani jin daɗi da kai kuma na aminta da kai kuma na da cewa mutum ne kai dattijo na gari. Ka duba ga sanayyar da aka yi maka a cikin fina-finai, ana ganin ka yau da kullum, kowa na ganin ka. Sai kasance da cewa baka ajiye wannan sanayyar ka yi amfani da wannan ƙarfin mulkin naka da ikonka da cewa ni fa an san ni ba, ba zan zo da audition ɗin nan ba. Sai ka kwantar da kanka a matsayin ka na wanda ka ɗau shekara da shekaru, sama da shekara 25 kana cikin wannan masana'antar, sai ka ce bara ka zo ka yi audition ɗin don ka nuna wa na ƙasa da kai cewa duk girman ka fa za ka iya yin abin da yaro ƙaramin ma zai zo ya yi kuma ya yi koyi da kai. So wannan ya bani ƙwaƙƙwaran ƙarfin gwiwar cewa a duk lokacin da wannan kamfanin nawa zai aiki, kuna ɗaya daga cikin mutanen da ba za a taɓa yada ku ba. Dole ne sai an kira ku an gaya muku abu kaza za mu yi. Sa'ilin nan ka san halin mutanenmu, wasu ba su san me audition ba, wasu producers ɗin kuma kawai suna yin aikin ne anyhow, irin duk yanayin da suka ga dama, ba sa bin tsararruka da dokoki. Mu kuma tsarinmu ne mu yi audition don mu tabbatar da cewa mun samu jarumai tsayayyu da muke buƙata, kuma mu tabbatar da cewa waɗannan jaruman suna ɗaya daga cikin ƙungiyar jarumai wanda ba su ma ƙungiyar jaruman ba mu taka musu doka mun kawo mutanen da suke 'yan fasa gurba na waje ba. Ka san su ma suna da tsari. Sa'ilin nan a tsarin da suka turo mana a matsayina na producer sun nuna min cewa duk lokacin da za mu yi aiki a matsayinmu na producers mu ringa saka mutanen da suke da rajista da su. So haka kuma daidai ne. So ni babu abin da zan ce maka sai dai in maka godiya domin ka burge ni a matsayinka na dattijo wanda kake fitowa a uba a fina-finai, kuma ake ganin fina-finanka kala da ba irin role ɗin da ba ka yi. Kana fitowa a dattijo na gari, kana fitowa a boss, kana fitowa a jarumi. Ba wani role da wanda za a baka wanda ba za ka iya ba. Kamalarka da ƙimarka ce ta kai haka. To saboda haka kakka damu. Ni zan ma godiya domin ni na kira ka na ce ka zo ofis. Wannan na kira ka ne don in maka godiya ta musamman. Kuma har ga Allah ba zan manta da kai ba. Akwai award da zan yi wanda duk jaruman da suke cikin wannan fim ɗin zan ba su award. Saboda kamfanina ne yi kuma su suka yi participating.
Saboda haka dole ne awardin ɗinsu. Ni kamfani na zai yi wannan award ɗin. Zan ce maka ne kawai turo min da account number. Eh.
To yanzu producer, sai magana ta guda ta ƙarshe. Ka san ita biyayya ba abin da ba ta sawa. Ba wai dan ko mate ɗina ba ne kai. Idan Allah ce kai ne a gaba, to kamata in bi. Domin shi ma na baya idan ya bi zai samu haka. Saboda ita biyayya ba abin da ba ta barwa. Zan iya tuna malamai suna ta faɗa cewa biyayya ce ta sa Annabi Musa ya ce da Annabi Harun, ya ce wa Allah, Allah kaɗan da ɗan uwana wani. An ce ya girme shekara 2. Amma saboda biyayya da i bi shi akan i da aikin Allah, sai ya ce to Allah ka tashi kaɗan ɗan uwana wani. To saboda haka ita biyayya in dai an yi ta, to wallahi ba abin da ba za a zama ba. To wannan shi jawo. Kaga dai ƙarshen ɗina ne kai. To amma saboda kai ne a gaba, kai kake da kuɗi a hannu. Ni ko kaga dole ni ko kuwa? Eh, ina fata ne da wannan mota ba yanzu.
Yau sanin kuna lafiya? Ba gajiya, ya kuke? Alhamdulillah. To madalla.
Producer, mun zo ne mu gaida kai kuma mu maka godiya. Gaskiya mun ji daɗi, muna farin ciki. Don gaskiya babu dai abin da za mu taɓa ce maka sai dai mu ce maka mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani naka.
To na gode, na gode, madalla.
Gaskiya producer, ba abin da za mu iya cewa, gaskiya mun yi sha'awa kuma mun yi farin ciki sosai da wannan audition ɗin da aka yi, har ya zama na sunanmu ya fito daga ciki, kuma ya zama na wannan shine fitattun fina-finai da aka yi wanda duniya da sauransu za su gan shi kuma su san da shi. To gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Ubangijin Allah ya ƙara arziki da ɗaukaka.
To na gode, madalla. Ku sani mu tsarinmu a matsayina na producer, a kullum ba ma yin abu ba tare da bin ka'ida ba da doka, saboda muna gudun abin da mutane za su zage mu. Sailin nan tsarinmu shine idan za mu yi abu ya kyau, to mu audition. Wannan audition din shi zai taimaka don a fitar da wasu ƙwararru waɗanda za su iya kamar ku. Yanzu kun ga ku kanku will be proud da cewa ni a matsayina ta jaruma na zo an yi audition kuma na yi scaling through, na wuce, an zaɓe ni, kuma har na zo na yi making ɗin wannan project ɗin, an gama successfully, lafiya lau an gama shi. So kuma kina sa ran cewa in the next year 2018 film ɗin zai zama one of the hittest film da zai ɗaukaka sunanki a duniya, kowa iganki ice wace ce wannan. So wannan is a great achievement, ba gani kaɗai ba, ga baki ɗaya mu muka ci nasara. Sai dai da only thing a koda yaushe da zan dinga kira a gare ku, ku zama ambassadors, ambassadors na al'umma na kuma yankin da kuke. Dole ku ringa ƙoƙari kuna kare addinin, al'ada da kuma tarbiyya da kuma shiga ta kamala, wanda a kodayaushe in ganku za a san cewa kuna bin duk dokokin da ya kamata ku bi nan ku kare mutuncinku da darajarku a matsayinku na 'ya'ya mata. Muna ƙoƙari a kodayaushe mu gaya muku wannan ne ba don komai ba sai don ku zama nagari wanda kuma za a yi koyi da ku. Saboda duk abin da kuka yi a waje, idan kun zama sanannu, idan an gan ku, to za a yi koyi da wannan abin da kuka yi ne. To saboda haka idan ba ku zama kamalallu, to ko yaya kuka yi wani abu na mistake, to zai zama abin surutu a duniya, zai zama abin surutu a ko'ina. So wannan ya zama ɗan ba na kun ɗora matakin da kuke tunanin za ku kai ku zama ɗaya daga cikin heroes ɗin da ake ji da su a cikin wannan industry ɗin. Kuma ku yi ƙoƙari ku zama masu ladabi da biyayya ga shugabanni. Kuma ku yi ƙoƙari ku zama masu cika ƙa'ida na aiki, kamar yadda kuka nuna min example a wannan project ɗin da na gama. So ina mai tabbatar muku da cewa akwai ayyuka da yawa da zan yi da ku zuwa gaba. Idan har hakan ta taso, zan sa a nemo ku. Na gode da zuwa da kuka yi, na gode da zuwa da kuka yi, ku mun godiya, ni ma kuma ina godiya a tattare da ku. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ku kuma. Eh, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Madalla, madalla, madalla. To na gode, na gode. Ku gaida gida. Madalla, ku gaida gida. Na gode.
Hello, hello, director. Sun dai kawo duk kayayyakin wayannan na aikin sun ajiye, amma dai akwai rago su muke jira. Yarinyar duk suna zuwa dai, ga sun fara zuwa da an tattara, ga na zo, ga Kura ma ya zo. To.
Ni dan Allah ka kashe wayan nan.
To, ina jin ki.
Haba dan daraja Annabi. Gaskiya abin da aka yi min ba a yi min adalci ba. Na sauke girman kan nan nawa, na zo an yi rahazar ɗin nan. Na tabbatar kuma na ci, ya za a yi min lauje cikin naɗi? Haba dan Allah, haba H Kura.
Ai ba wai ci ne bai ba in aka bi ta maganar gaskiya baki ci ba. Aha.
Kin ga, da Allah dakata.
Ban ci ba.
Dakata.
H Kura, za ka iya duba ido na ka ce ban ci ba?
Dakata da Allah, ki tsaya ki ji wannan zancen. Haba, wannan ba ta matsala ba ne, Kura, kai ka san komai. Kin ga, wannan wani abu za ku samu, ke kin san harkar nan superstar. Ke kin san a harkar nan last year ma ke ce ke da award. Yanzu maganar na ake, kin san fim ɗin nan kuma producer nan ba inda ba zai iya shiga kai fim ɗin nan ba. Ki samu wani abu mai nauyi, duk mutumin da yake location ɗin nan a abin nan, kin fahimce ni. Ke kin san komai, yarinyar nan ma sai in kira ta in gaya mata an ɗaga, ba gidajiya ce. Ba wani lamba wani gare ta ba, da mu muka kasa kawai a cikin gidajen gala muka tsinto ta can gurin aka kata da yarinya ce dai abin nan dai.
Yanzu kai mai lalle, kai H Kura.
Na'am.
Ai sai ku fito min a mutum. Ku ce min kuɗaɗe kuke so, ni kuɗi ba komai ba ne ba a guri na. Tunda ku ina son aikin nan, labarin nan yayi min. Ya za ku yi min haka dan Allah?
Ki je yanzu.
Minti 20 zuwa 30 na kawo muku kuɗin nan.
Ya za a yi ne?
Abin da nake so da ke yanzu ki gane, duk wannan gaba ɗaya hankalin ki ya kwanta.
Ina zai kwanta?
Sai ki ji mana. Yanzu na farko kin san mu ne 'yan garin nan, mu muka san garin nan, kuma 'yan garin nan ne mu, mu muka san inda ake samu a ɗaura wata tsiya ko a kwance wata tsiya. Kin fuskanta? Kar ki damu, biyayya ki ce take nema ta kaɗan, amma ki je ki kawo kuɗin. Idan kika kawo, kada ki zo nan da shi. Idan aka tashi sai ki min inkiya, ni kuma zan zo a ɗaga bayan mota sai a sa kuɗin a ciki sai a yi gum.
H Kura.
Da kuma za a aikin nan yau an yi an gama. Ina jin ki.
Yanzu fa za a fara aikin nan.
Biyayya ta fa kake cewa ta yi kaɗan.
To me kike?
A'a, yanzu dai gashi.
Ka ce biyayya ta kuɗi.
Wani dunkuli.
Yawwa.
Yaushe rabanki ke da ki wani abun nan kin dunkule hannu kin dunkule zaka.
Ai wani Allah tuban da kuɗi ne ai ba matsala ta bace ba.
To, kawai.
Mu je yar uwa. Mu je in dai kuɗi ne yanzu zan kawo.
Bara ma zan kira daraktan ma ya bana ya yo min account ɗinsa, shi ma in san me za a yi masa. Ku muke jira kafin kowa ya zo ma a fara aikin nan da su.
Ya za a yi? Kana da dogon ne?
A wannan ai ka fahimce ni kawai dai.
Akwai special audition ai.
Dama ai wannan ai a zaune yake na waje na, mu dai karɓi yanzu gogin yanzu da ranar nan kafin kuma an tashi wannan sai mu meeting point ai. Wannan meeting point za mu kirawo wannan yaran Usman Mazu. Kira shi.
Wannan man ba da shi ko?
Eh. Eh, H Kura. In kai mu wannan ka gani. Kina ji? An action. Ita kaɗai ce a set ɗin, kai baka set ɗin. Ke kaɗai ce kina ta kwakwan kamar za ki tsallaka, kina ta ƙoƙarin za ki tsallaka, dan sai ka shigo. Kana shigowa, kaga haka ko? Yana miki magana za ki juya ki kalle shi. Kun ga kun zama Kun yi facing juna, so sai ku ɗaura wannan lines ɗin.
Facing kenan.
Baiwa Allah. Baiwa Allah, ya na ga kin taho kin tsaya. In dai dan wannan ne ki tsaya mu wutar da ki. Eh. So, now you said?
Yes.
Samu MC.
Darakta, ka ce za ka kawo, za ka sa abin kuma baka sa ba.
Ah, wa ya ɗauki abun?
An sa fas.
Ah.
Ya na ga kin taho kuma kin tsaya. In dai don wannan ne, to mu wutar da ke mana.
Cut! Kin kalli kyamara kuma. Me yasa? Kin kalli kyamara. Ha! Be serious. Yeah. Light, dan yi adjusting. Ka gani, ka gani yanzu a fuskar ta ko? So, taking wannan action. Mu sake, mu sake da Allah. Kaga sai ka rinka tura shi. Idan ni kuma idan na zo, ka gani? Ka gani? Ah. Sound!
Rolling sound.
Get set. Action!
Baiwa Allah, ya na ga kin to kuma kin tsaya a nan, in dai don wannan ne ki to in wutar da ke mana.
Allah gafara can. Dama kai kake sa wannan abin saboda ya cutar da mutane?
Cut, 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 cut. Me yasa za ka yi baya? Me yasa? Ba ka ga ina aiki ba ne, Allah ba ni waje. Kakka yi baya, kakka tsaya kawai inda kake. Da Allah mu saki. Sound.
Steady sound speed.
Action!
Baiwa Allah, ya na ga kin to kin tsaya a nan, in don wannan ne ki to in wutar da ke mana.
Allah dakata. Dama kai kake sa wannan abin saboda ya cutar da mutane?
Muna ji? Me ya faru? Kwalli, ni me ya haɗa mana da shi?
Ban karɓi wayannan ba, wallahi akwai matsala.
Me ya faru?
DPO ɗin ƙwallo ne yake magana.
DPO, ni me ya damuwa na da DPO?
Ka dai ɗauka da kai yake son magana.
Hello? Now. Eh. What? To? To, thank you. Kai? Me haka?
A wajensa take, shi ya kawo ta.
Kuma da kayan aiki mu ne contract ba? Eh. Wani ma ni da kai ta watse, ya kamata mu yi magana sannan.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, suna ɗaukan wani abu a can.
Kai! Director. Na ci wani abu wanda ban ji daɗinsa ba. Na farko ma dai wace ce?
Shi production coordinator gashi nan, shi ya kawo ta, ce iyayenta sun yadda, muka yi mata audition, su biya ka audition, aka kuma ce ta dace.
Da Allah dakatar da aikin nan. Da Allah ku haɗa kaya da Allah a ajiye a gefe.
Ke iyayenki ba su yadda ba kika zo wannan abun? Eh?
Wallahi sun yadda.
Kai ba kai kata ba ne? A?
Waye shugaban audition ɗin ba Kai fa kai fa kai.
Na darakta na ne. Nan ba a saka ki ba.
Wallahi na samu matsala ne da casting director ɗina. Ni ban san ta ina san zuciya ya shigo wannan lamarin ba.
Shi zai
Ne dan na fi hoping sosai, dan na san zai ba da abin da ake so a kai.
Budget ɗin ma na duba na ga islo, saboda gaba ɗaya kuka saka miliyan 8 kuka saka. So miliyan 8 kuwa in Allah yarda. So in fact ai the casting ɗinta gaba ki ɗaya a cikin wannan roles ɗin. Kuɗi da muka yi asara da wannan buge-bugen motoci da aka yi da aka farfasa su, na yadda na yi asarar su. A gidan CH Kura muka ce ku je ku audition, bayan mun tara mutane ga wuraren open theaters da ake yin auditioning wanda kowa ya sani, sai ku ɗauki ta ku gidan CH Kura. Wannan aikin da muka yi da kai, na samu matsala da kai.
Wallahi wannan Ɗinnan ma daga ni ina zaune H Kure ce kaga tunda dai wa'annan yarinyar nan ga matsalolin da take da shi na zazzaɓi, kuma tana da ulcer, ga yawan shan madara da abubuwa da yawa.
Gaskiya.
Allah ya taimake ka my producer, Allah ya taimake ka. Abin da nake so kai mana, Allah da Annabi DB wannan na san na wajen ka ne.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.